Jama'a, da Allah ku tsaya ku ji magana ta hankali. Da Allah ku tsaya ku ji magana ta hankali. A mun sharing bidiyon nan, ina so ya je inda nake so ya je.
Arzikin da Allah ya sa a Najeriya bai sa a duk wani ƙasa na duniya ba. Ƙasar Saudi Arabia ba su da kogi, ba su da rafi. Najeriya akwai kogi da rafi guda 236. Najeriya ita ne ƙasa wanda yake daga arewacinta da kudancinta babu inda ba za ka shuka wani abu ya tashi ba. Najeriya ita ne ƙasar da za ka iya shuka auduga da ake shuka a Egypt da Pakistan. Za ka iya shuka rake da ake shuka a Brazil da Cuba. Za ka iya shuka kofi da ake shuka a Ethiopia. Za ka iya shuka koko da ake shuka a Ghana. Najeriya ne take da ma'adanai a cikin ƙasa, akwai gwal, akwai silba, akwai lu'u-lu'u a wannan ƙasa wanda yake ba ɗiba ba. Akwai arzikin man fetur da gas. Sannan waɗansu ƙasan duk suna da wannan kuma ba su da mutane. Allah kuma sai ɗora mana mutane mutum 100 miliyan 200 da wani abu. Tambayan da za mu ma kanmu shine, idan Allah ya baku kogi, in ba ku da ruwa a gidanku, to laifinku ne. Idan ya baku man fetur, ba ku da fetur a cikin gidajen ku ya gagari ko wani laifinku ne. Idan ya baku rana.